So wannan shine channel ɗin da ya ɗauki nauyin gabatar da bidiyon, wato Amir Technology. A wannan channel yakan gabatar da bidiyoyi wanda suke da alaƙa da wato WhatsApp ko kuma WhatsApp track da Android track da dukkan sauran wasu abubuwa makamantan wannan. So domin kasancewa da shi wannan channel na Amir Technology, mukan taɓa ko za mu taɓa alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu damar samun dukkan bidiyon su da suka ɗaura a kowane lokaci. Wanda mun yi selecting ƙararrawa da kuma taɓa alamar all shine zai ba mu damar samun dukkan bidiyon su ko kuma sanar da mu a duk lokacin da ya ɗaura bidiyo a shi wannan channel ɗin nasu kenan. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo za mu gabatar da tutorial kan yadda wato za ka sa link na bidiyo a cikin bidiyo wanda ka sa shi a YouTube. A misali, za ku ga wasu bidiyoyin kamar a wannan channel, kana kallon bidiyo in dai online ne, so daga sama za ka ga an ma tallan wani bidiyo wanda kana taɓa wannan tallan direct zai kai ka wancan bidiyon wanda ake kiran shi da suna card. So yau za mu gabatar da tutorial kan yadda ake sa wannan card ɗin a channel ko kuma a kan YouTube ɗinka. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna fatan wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba za su yi taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa da like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Idan kuma misali ana buƙatar haɗa logo ko invitation card ko intro, duk akan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. So bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Yayin yin wannan aikin akan buƙaci abubuwa uku zuwa huɗu. Na farko shine dole channel ɗin ya zama cewa an yi verifying ɗinta. Baya ga haka sannan dole ya kasance akwai bidiyo akan ita YouTube ɗin. So wannan akwai su sosai, mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Na farko za mu buɗe Google Chrome ko kuma Opera ko dukkan wani abu da muke browsing da shi. Kamar yadda yake a nan wajen, zan yi typing ko kuma zan rubuta YouTube, sorry, youtube.com. So zan shiga dai YouTube. So bayan na yi login na account ɗina, zan zo daga nan, zan taɓa wannan alamar logo, zan taɓa your channel. Wanda na taɓa your channel shine zai kawo ni kamar dashboard na channel ɗina kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ya kawo nan, daga saman nan, nan wajen zan taɓa wannan dashi dashi guda uku. Daga nan zan yi desktop ko zan taɓa desktop. Wanda na taɓa desktop shine wato zai mai da abun kamar size ko kuma siffa na cikin kwamfuta. So wannan kenan. So bayan ya kawo nan wajen, daga nan zan taɓa akwai custom channel. To zan taɓa customize channel. Wannan na taɓa customize channel zai kawo ni nan. Daga ƙasan nan akwai continue to studio, to zan taɓa shi wanda zai skipping na nan wajen kenan. So bari ya ƙarasa. Wannan zai kawo ni nan wajen. Daga nan zan ga abubuwan da suke da alaƙa da channel ɗina. So wannan duba shine main abu ba. Daga nan saman nan akwai logo na ita channel ɗin. To ƙasan logon zan taɓa wannan abubuwa mai dara-dara. Wanda in na taɓa shi shine zai kawo ni kaman category na bidiyoyi ko kuma na jadawalin cikin YouTube ɗina. So daga nan, nan wajen akwai videos. Sorry, bari na mai da abun desktop site saboda yana ɗan bani problem wajen selecting na abu. So daga nan zan yi selecting na bidiyon da nake so na yi editing ɗin, ko kuma zan iya zuwa nan wajen zan taɓa wannan abun. Wanda na taɓa yi shine zai nuna mun dukkan bidiyoyi da suke cikin channel ɗin. So zan yi selecting bidiyo guda ɗaya wanda nake so na yi editing ɗinsa ko kuma na sa masa wannan abun. Misali akwai wannan bidiyon, to zan yi selecting ɗin shi. Wanda in na yi selecting ɗin shi zai nuna mun tsarika guda huɗu kamar yadda suke a nan wajen. So daga nan akwai alamar pencil, zan taɓa pencil ɗin. Wanda in na taɓa pencil shine zai kawo ni nan, wato zai bani damar da zan yi editing na shi wannan bidiyon.
Daga kan title ɗin shi, description ɗinsa da kuma thumbnail ɗinsa da kuma playlist ɗinsa. So bayan ya kawo nan wajen, zan duba daga nan, nan akwai public, akwai end screen, akwai card. So zan taɓa wannan card ɗin saboda ya bani damar da zan sa wannan abun da yake fitowa a saman bidiyon. So daga nan wajen za mu, sorry, za mu ga akwai bidiyo, akwai playlist, akwai channel. Wato wayannan shine option da card zai iya bani na sa, ko dai in sa bidiyo ko kuma in sa link na playlist ko kuma na sa link na channel. So wannan gare ni ne. So kafin na yi selecting na bidiyon ko kuma playlist ɗin, zan zo daga nan wajen zan yi amfani da ɗan yatsa na domin na yi selecting wajen da nake so wannan abin ya fito. Na yi selecting nan wajen. So kun ga daga nan wajen gashi a jikin TV nan ya nuna mun cewan ga inda zan sa wannan card ɗin kenan. So da zan iya adding na bidiyo ta hanyar taɓa plus ko kuma in taɓa bidiyo wanda zai nuna mun dukkan bidiyoyin da suke kan channel ɗina. Ko da ban ga wasu ba, zan zo daga nan zan iya searching, misali na sa sunan bidiyon da nake so in sa wa card ɗin. Domin haka bari na yi selecting na guda ɗaya. Na yi selecting wannan. Na yi selecting ɗin shi, kun ga daga nan wajen gashi ya fito association, ga sunan bidiyon da na sa, ga komai nashi a nan. So zan iya ƙara wani ta hanyar taɓa nan wajen, sai shi ma in zo daga nan, nan wajen akwai plus card nan. Sannan daga nan ma akwai plus card. So ya danganta duk inda nake so zan iya taɓa. Zan iya zuwa in taɓa nan wajen, zan kuma iya zuwa in taɓa nan gun. In na taɓa nan zai bani dama in ƙara bidiyo ko kuma playlist. So abun da raina yake so, so zan daddada su har zuwa guda biyar. Asalin maximum ɗinsu dama iya guda biyar ake sawa. So zan yi selecting. So bayan na yi selecting wayannan na guda uku, ina so zan iya sa playlist da channel guda ɗaya. Bari mu ga. Sorry. So zan yi selecting na playlist. So ina so daga nan ma zan iya selecting wani playlist ɗin ko kuma wani bidiyon, duk ya danganta. So bayan na gama shigar da wayannan abubuwan, daga nan zan zo zan taɓa save a nan wajen saman nan. Wanda na taɓa saving shine zai yake ba da dama na yi saving na wannan card ɗin da na sa akan bidiyon. Duka wanda zai play na wannan bidiyon yanzu, daga lokacin da na ɗauka na card ɗin, misali bari in koma wajen card ɗin. Dukan wanda ya yi playing na bidiyo na har ya zo shi minti 1 da sakan 50, zai ga tallan wannan bidiyon ya bayyana a saman screen ɗin shi. So wannan shine hanya da ake bi wajen sa wannan card a kan bidiyo na YouTube. Wanda insha Allahu za mu yi bayani kuma na end card, wato akwai wanda ake sawa daga ƙarshen bidiyo da zaka ga sun hoto su ma. Wannan dai a nan za mu dakata, sai mun haɗa wani tutorial insha Allah. Ina akwai abin da ba fahimta ba, akan iya tambayar mu a shafinmu na Arewa Teach ko kuma a wajen yin comment. Wannan Allah ya ƙaddara muna da amsa za mu sanar da ku. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.